Abu Usman Zahid, kaji zahidi ne, ba shi ba duniya, bai da komi ga shugaba. Su zuhadu, ba wai shugaba ba, ko kai ɗin bai da komi gare ka. Nan ka karanta Imamu Ahmad ya kwana 3 bai da abinci, ya shiga daji yana cinta, akwai wani abu suka cinta don su samu abin nan. Ɗan ɗa ne Hambal da ya samu kuɗi ya rufe gida ne, ya ce kakka shigo man da shubha, kakka shigo gidana sai ka kashe kuɗi. Imamu Ahmad, inna lillahi wa inna raji'un. Kuma duniya gaba ɗaya sarki sai abin da ya ce ya kai. An kawo mai wasu abin nan, Mutawakkil billahi ya kawo mai wasu miliyoyi na zinari. Gidan nan ba a kwana ba, Imamu Ahmad ba kowa ya kwana ba, sai da an ka rabe ba babu dirhami guda, sannan ce alhamdulillah bari in kwanta. Wallahi muna da matsala, babban matsalar mu abin da muka ci galibi wallahi shi ka haifar mana matsaloli. Ba mu tsantseni ga halaliya. Kowa kake. Wata rana an ka tambayi Abdullahi Mubarak, akramakallahu, me afalar shiga sahun gaba? Ya ce kyautata abincin ka, tsaya baya, tsaya sahun baya, amma ya zama halaliya za ka ci, kakka ci haramun. Kana sahun baya baka ci halal ba, wai baka ci haramun ba, yayi ka kwashi kayan mutane kana sahun gaba kana ibada ko yaushe, amma kayan mutane ka kwasa. Wallahi abin mala akwai tashi hankali. Mun samu matsala nan, wallahi muna da matsala. Galibin abubuwanmu to dama dama mu ce shubha ce, dama dama mu ce shubha in ba haramun ba ce. Halaliya tsintsa wallahi ta yi wuya, musamman mu 'yan aikin gwamnati. Ai ƙwarai